Ga abubuwan da Allah ya jarrabe mu kamar haka. Tsada al'amura, tsada. Jama'a, ba ku taɓa wa'azuwa ba kuka lura? An taɓa yin wata shekara da kaya yake farashi yake hauhawa irin wannan shekarar? Kun taɓa experiencing? Kun taɓa lura da haka? Kuma akan komai duk duniya, musamman mu a nan ƙasashenmu na Afirka, bala'in ya isa. Yau in ka je kasuwa ka sai abu, gobe idan ka je farashinsa daban, kuma da kuɗi ɗaya ka sai shi. Yau idan ka je ka sai gero, gobe ka koma wallahi sai an ƙara kuɗi. Yau in ka je ka sai kaza, duk abin da zaka siya wallahi tallahi malam ya wuce hankalinka. Malam, yanzu fa kayan miya da mutane za a yi cefane wallahi ya fara gagarar mutane. Suturar da mutane za su sa malam ya gagarar mutane. Ku leƙa ku ga yau kasuwannin dabbobi da ake sai da dabbobi, malam ba kowa. Ga shanu a ɗaure iya ganinka, nema suke masu fi mutanen garin yawa. Ga raguna, ga dabbobi, amma ba kowa. In ka ga mutane a tsaye 'yan kallo ne, suna gani wallahi ba za su iya siya ba. Abun ya fi ƙarfinsu, bala'in ya isa. Malam, shiru kake ji, da kowa ake gum, ana cikin masifa da bala'i malam, kuma an rasa yadda za a yi. Ainal multaja, ina za mu tafi? Ina za mu karkata? Shugabannin shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ba wanda ya isa ya magana akan wannan tashin farashin, ba wanda ya isa ya magana akan wannan tsadar al'amura. 'Yan kasuwa sun samu dama kawai yanka mutane suke yadda suka ga dama. Kowa wai sai ya yi kuɗi, wai kowa sai ya samu kuɗi. Haka Allah ya ce dole kowa sai ya samu kuɗi. Wallahi tallahi ba lalle kowa ya samu kuɗi ba. Yau inda kowa sai ya samu kuɗi, yayi kuɗin bai da amfani. Dole wani ya zama talaka, dole wani ya zama mawadaci. In kowa ya zama mawadaci to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Wa zai zo maka motar da zaka hau tunda mawadaci ne? Wa zai tone maka shaddar ka in ta cika tunda kowa mawadaci ne? Wa zai gyara maka motar ka in ta ɓaci tunda kowa mawadaci ne? Wa zai maka magani a asibiti, likita, tunda kowa mawadaci ne? Yaya mutane idan su ya rufe, babu tausayi, babu jin kai. An jefa mutane cikin halin wayo Allah ni ya suna shiga uku. Tsadar al'amura sun yi yawa jama'a, tsadar ta isa. Ni dai a ƙarancin shekaru na wallahi ban taba ganin bala'i irin wannan ba. Kuma fa babu rana. Gwamnati shiru, ba magana. Kuɗi sai karyewa yake yi. Kuɗin Najeriya sun zama yanda ka san yayi a leda ba. Kuɗin mu ba su da daraja. In za ka yi tafiya ƙasar waje za ka canji dala sai ka yi kuka, ka yi ta tara wa 'yan canji kuɗi sai a baka abu ƙwaya ɗaya. Ka je nan da nan ka kashe shi. Me yake jawo wannan bala'i? Yanzu masana economy na ƙasa ba za ku duba wannan bala'in da yake fuskantar mu ba? Wai ina kuke so a kai mu? Ina kuke so mu tafi ne? Gudun hijira za mu yi? Saboda bala'in lalacewa kuɗin Najeriya yanzu fa 'yan Nijar cincirundo suke a Najeriya suna bala'in ɗiban kaya. Yanzu idan kana da sefa kana da kuɗi, ɗan Nijar zuwa suke su kwashi kaya, 'yan Kamaru su zo su kwashi kaya, saboda neran mu ta karye ta wulaƙanta. Su waye suka karye neran nan? Su waye suka jawo lalacewar tattalin arzikin ƙasa? Wallahi muna cikin wayo Allah na shiga uku.